Rana ɗin insha Allah. Za mu tashi ne a kan faɗin malam ya ce fahaza sharhu sunna. Ashe shi ya sa wa littafinsa suna ko? Fahaza. To me ake nufi da fahaza? Wannan magana tasa tun daga kan Bismillahir rahmanir rahim kawo nan gurin da ya ce wa ilaihi fittiba'i atharihim ragibuna, to shine fahaza. Duk wannan bayanan da nai sharhu sunna shine bayani akan addinin Allah, koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da annabi ya rayu akai da sahabbai na aƙidunsu. Ice taharraitu kashfaha, na yi kirdadan kashfaha, yayi ta bi ma'ana bayani a kanta, shine taharraitu kashfaha ai bayyantuha. In an ce taharri ana nufin kirdado, ka yi iyayenka wajen wato ainihin yin wani abu. To na yi iya ƙoƙari na wajen yin bayani, wa audahtuha, kuma na fito da ita fili. Ai kam ya fito da abubuwa fili ko? Yawwa. Faman waffaqahu Allahu lil qiyam bima abantuhu ma'a ma'unatihi lahu bil qiyam ala ada'i fara'idihi bil ihtiyat fi najasati wa isbaghi taharati ala ta'ati wa ada'i salawati ala istita'ati wa ita'i zakati ala ahli jidati wal hajji ala ahli jidati wal istita'ati wa siyami shahri li ahli sihhati wa khamsu salawatin sannaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Bari mu dawo. Yace wato ainihin faman waffaqahu Allahu, duk wanda Allah ya datar da shi lil qiyami bima abantuhu, lil qiyami, Allah ya datar da shi dangane da tsayuwa bima abantuhu, da abin da na yi bayani, shine bima abantuhu. Duk wanda Allah ya datar da shi da tsayuwa bima abantuhu, da abin da na bayani na fito da shi fili, ma'a ma'unatihi, tare da agajin Allah lahu a gare shi, bil qiyami ala ada'i fara'idihi, cikin tsayuwa da bayar da ababen da Allah ya farlanta masa. Me malam yake so ya ce ma? So yake ce ma duk wanda Allah ya datar da shi a ɓangaren aƙidarsa, ya tsayu akan wannan abin da na yi bayani, sannan kuma ya kula ya mai da hankali wajen aikata ababen da Allah ya farlanta masa, ko to wannan ya tsira, ana sa man ran zai shiga aljanna. A dunkule abin da yake so ya gaya ma kenan. To bari mu karanta. Ice da agajin Allah a gare shi ala ada'i fara'idihi bil ihtiyat fi najasati, ta hanyar yin al ihtiyat. In an ce al ihtiyat, gamewa da tattare kowace ƙofa, fin najasati, a cikin najasa. Bi ma'ana yana magana ne akan at-tahara, wajen duk wata najasa ya sami ihtiyadi dangane da ita, wa isbagi taharati, da kuma kyautata at-tahara. Anan ana nufin alwudu, isbagul wudu'i, da kawar da najasa ta hanyar yin tsarki da kuma alwala. Wanne ake fara yi? Yawwa, kawar da najasa. To shine abin da ya gaya ma, idan Allah ya taimake ka wajen bayar da ababen da Allah ya farlanta ma a cikin kawar da najasa, Sannan wa isbagi taharati, da kyautata alwala, ko kuma wa isbagi taharati ala ta'ati, da kyautata tsarki ala ta'ati, cikin yi wa Allah da'a, wa ada'is salawati. Menene yi wa Allah da'a din? Na ittiba'us sunna yana cikin wato ainihin yi wa Allah da'a, amma shi a nan wajen me za mu ce yake nufi da ya sunansa alittiba a nan wajen? Isbagu taharati ala ta'ati, me yake nufi? Wa alaikum assalam. Yi wa Allah ibada a cikin tsarki, ko kuma yin tsarki don yi wa Allah ɗa'a cikin ibada da ya kirawo ka kai. Ina jin an gane. Shine an yi ruwayar hadisi ta hanyar Abu Huraira, Allah ya masa rahama, yake cewa: ala adullukum ala man yamhu Allahu bihi al-khataya? Bana nuna muku abin da yake share zunubai ba, wa yarfa'u bihi darajat, yake ɗaga daraja ta bawa? Suka ce eh, ka gaya mana. Sai ce: isbagul wudu'i alal makarihi, kyautata alwala cikin aba lokacin da ba a so, shine lokacin sanyi, mutane ba sa son taɓa ruwa, amma duk da haka. Wa kasratul khuta ila masajidi, da yawan taku zuwa masallaci, ila akhiril hadisi. Kenan wannan wajen da ya ce mana wato ainihin wa isbagi taharati ala ta'ati, yana nufin da kyautata alwala ala ta'ati, akan yi wa Allah da'a cikin kyautata alwala ɗin. An gane? Sai ya ce wa ada'i salawati, da kuma bayar da sallah. Me bayar da sallah? Yin ta yadda aka ce ka yi a lokacinta. Alal istita'ati, iya iyawarka. Me yake nufi da alal istita'ati? Kowa akwai yanda zai iya yin sallah. Akwai wanda a tsaye zai iya yin sallah, akwai mai larurar da ba zai iya yin sallah a tsaye ba, sai dai yayi a zaune. Akwai wanda ba zai iya yi a zaune ba, sai dai yayi a kwance. To wanda zai iya sallah a tsaye sai ya ƙi a tsaye, sai ya yi a zaune, ba ta yi ba. Wanda zai iya yi a zaune sai ya ƙi a zaune, sai ya kwanta, to ba ta yi ba. Za ka yi ne alal istita'ati, yayin da za ka iya. A tsaye ne, in ba za ka iya ba ka zauna, in ba za ka iya ba ka kwanta. Ni dai ban ga akan kujera ba, amma za ga wasu suna sa kujera a masallaci permanent ma ana sa. To shine alal istita'ati. Wa ita'iz zakati, da bayar da zakka, ala ahlil jidati. Ala ahlil jidat a nan ana nufin ala ahlil gina, ga wanda suke da dukiya ta kai nisabin zakka, ta kai a fitan mata da zakka. Wal hajji, da aikin hajji, ala ahlil jidati wal istita'ati, ga wanda suke da aljida, dukiya, wal istita'ati, kuma za su iya. Idan kuka lura, shi yaushe ake bayar da zakka? Eh? In kana da aljida, in kana da wadata, algina. Ita kuma aikin haji fa, sai kana da wadata, kana da istita'a. Saboda shi aikin haji ai ibada ce wadda take abu biyu, almalu wal jasad, da dukiya da jiki. Saboda haka sai da dukiyar, sai akwai guziri, sannan sai kuma da iko na jiki, lafiya da hanya mai kyau. To shi za aka ce ma shi kuma wannan wajibi ne, manistata'a ilaihi sabila. To wannan guda biyu kenan. Amma ita kuwa zakka fa, zaka ce ne eh, dukiyarka ta kai zakka kuma lokacin fidda zakka yayi, amma gaskiya baka da lafiya. Kamar ya ba ina ruwanmu da lafiyarka, aka ba mu kuɗin mu kawai. Ana ganewa? Wasiyami shahari li ahli sihhati, wasiyami shahari, da azumtar wata. Wani wata?
Ramadan li ahli sihati, ga waɗanda suke da lafiya, ko? A ya sunansa, wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra, faman kana faridan aw ala safar. To kaga shine isa mala ne ya ce wasiyami shahri li ahli sihati wa khamsu salawatin, da kuma sallolin nan guda biyar, sanna ha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da manzo Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya sunnanta su. Wanne salloli ne annabi ya sunnanta guda biyar? Ku taya ni kirgawa. Salatal witri fi kulli laila, sallar witiri a kowane dare. Akwai wanda har suka ƙetare iyaka ma suka ce wajibi ne sallar witiri, amma ba wajibi ba ne, amma sunna ce mu'akkada sallah ta witiri. An gane? Ɗaya kenan ko? Wa raka'atal fajiri, da raka'atal fajiri, salloli guda biyun nan da ake yin su bayan bullowar alfijir kafin sallar asuba. In alfijir ya keto ba kira sallah ba, za ka iya yin raka'atal fajirinka. Idan an kirawo sallah, za ka iya yin raka'atal fajirinka. An gane? Idan kai liman ne kuma, ko gari zai yi haske, ka tsaya ka yi raka'atal fajirinka sannan ka fito. Ba a gane ba? Haka wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam ne, a Abu Huraira, ya sunansa, Bilal, ya zo ya ringa "Assala, assala ya Rasulallah", ya tashi manzan Allah. Manzan Allah ya tashi a makare, ba makarar da lokaci ya fita ba, gari ya fara haske, amma duk da haka ya daɗe bai fito ba. Sannan ya fito ya yi musu sallah. Sai na Abu Huraira ya tambaye shi, ya ce a ya ɗan tsaya ne ya yi raka'atul fajiri. Kaga abin ya haɗe min raka'atul fajiri ya ce yayi, ko Aisha ce ta tare shi, wani abu na manta. Ana ganewa? Amma dai akwai hadisin annabi da yake nuna za ka tsaya ka yi raka'atul fajiri. Ana tare da ni? To mu ci gaba. Guda nawa muka lissafa? Guda biyu, raka'atul fajiri. Bayan ka yi raka'atul fajirin kuma ana so ka ɗan gida kafin ka fito sallan. An gane? Ka ɗan gida, ba kana yi ka fito ba. Injiniya ya ce in baka yi latti ba gida ko ka yi latti, ka san wannan kishin gidar Ibnu Hazmin ma cewa wajibi ce, in baka kishin gida ba ka saba Allah. Saboda me? Zai ga annabi na ya faɗa. Ina jin an gane. Amma dai wasu daga cikin malamai sun ce gaskiya ba wajibi ba ne. Suka ce raka'atul fajirin ma da ba wajibi ba sai kuma kishin gida. Ya ce oho dai, mu muna aiki ne da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wa salatal fitri wan nahari, wannan za mu haɗe su guri guda ne. Salatal fitri, me ake nufi da sallar fitr? Idul fitr, idin nawa ga wata? 1 ga watan Shawwal ko? Shi kuma wan nahari idul adha kenan, 10 ga watan Zulhijja, kashe garin ranar Arfa ko? Yawmul alhajjul akbar. A sallah nawa muka lissafa? Ba uku ba? Wa salata kusufi shamsi wal qamari, da sallar kusufi ta wata da wato ainihin rana, iza nazala, idan aka samu haka ɗin. Sallah ta nawa kenan? Hudu. Kun ga sallah ake yi, ba yawo ake yi a gari ana kiɗa ba. Mu a cikin gari haka da ake, in aka ga wata wai yayi zazzaɓi, sai a kewaya da bandirai malam ana cashewa. Wa salatal istisqa'i, da sallar neman roƙon, da sallar roƙon ruwa, sallar neman ruwa, mata wajaba, lokacin da buƙatar hakan ta taso. In ba fari aka yi ba, zuwa haka kawai a ce wai za a yi sallar roƙon ruwa. Wata ran an roƙo ruwa, Allah ya yi ta ruwa, gidan wani dattijo yana yoyo, kawai sai aka ji shi yana haka kawai, Allah yana ruwansa step by step, sun je sun dame shi da ɗoyin baki. Malam ya ce duk idan wai kun lura da abin da malam yake so ya mana, idan ka kyautata aƙidarka da wancan bayanin da ya ma, ka dawo wa'annan ɓangaren fiƙihu da Allah Ya ce i kaza, bautan ta kaza, yi min kaza, kai to kawai ka jira ka mutu ka shiga aljanna. Allah isa an gane. Yawwa, shine bayanin da malam yake mana. Sannan wannan kuma zai nuna wa ɗalibin ilimi, kaga duk duniya babu ilimin da ya kai ilimin fiqhu da tauhidi. Babu. In kai tauhidi, ka samu tauhidi mai kyau, ka samu fiqhu na ya za ka bauta wa Allah, ka bauta Allah, kawai ka jira ka mutu ka shiga aljanna. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din hunafa'a. Ba abin da aka umarci mutane sai kadai su bauta wa Allah dan Allah, su bauta Allah da fiqihu, dan Allah da tauhidi. Ina jin an gane. Wani zai iya cewa to ina su Qur'ani kuma? A to ba da su a Qur'anin ake koyar tauhidin ba, ba na ake koyar fiqihun ba ko? Yawwa. Saboda kar ka ji ka tafi kana ta wani abu na daban, ka kuma bar abin da yake shine asali. Ina jin an gane. Ko al'umma da zaka karantar da su, ka mai da hankali akan wannan abin. Karantar da su aƙida, sai da aƙida ne suka bauta Allah sannan zai karɓa. In aƙidarsu ta gyaru, ka karantar da su kuma fiƙihu, ya za su bauta wa Allah. Ina jin an gane. Wani zai ce to kuma sirar annabi da ake karantawa, ai duk ana ake koyo su aƙidar ma da fiƙihun duk. Allah ya sa muna tare da ku. Yawwa. To kuma sannan kuka kalli wannan risalar, za ku ga irin abin da Abdurrahman al-Akhdari yayi, irin safa malam yayi. Sai dai shi Abdurrahman al-Akhdari a Akhdari littafin fiqhu ne, saboda haka akan fiqhun yafi mai da hankali. Shi kuma wannan littafin aqida ne, saboda haka akan aqidar yafi mai da hankali. A ciki a can Akhdari, Abdurrahman al-Akhdari dangane da aqida dan gutsira mana yayi, sai ya shiga fiqhunsa. Nan kuma dangane da fiqhu shi ma dan gutsira mana yayi magana akan aqidarsa. Abinda Abdurrahman al-Akhdari ya fara da shi, awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imanihi. Nace da za a kyauta, duk sanda za a karanta Akhdari, ana zuwa nan sai a rufe Akhdarin, sai a je a nemo wani littafin aƙida na magabata, sai an karance shi tukunna, sai a zo sai a ci gaba da Akhdari. Mu ci gaba. Malam ya ce wajtinabul maharimi, da kuma nisantar, ka kalli da Allah, bayan kaya ababen da aka farlanta ma, to abu na gaba, ka nisanci ababen da aka haramta ma. Ba haka muka faɗa ba? Me attaqwa? Ka yi abin da aka ce ka yi, ka bar abin da aka ce ka bari. Kuma da ita ne in ka haɗo da tauhidin da malam ya koya ma, za ka zama waliyin Allah. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Suwaye? Sai allazina amanu wa kanu yattaquna, wanda suka yi imani suka gyara aqidar su irin ta Annabi Muhammadu da sahabbai da tabi'ai, shine suka yi imani mai kyau. Wa kanu yattaquna, suka ji tsoron Allah, abin da muka ce su yi suka yi, bayanin da malam ya gama. Muka ce su bari suka bari, abin da yanzu zai mana bayani. To malam ya ce, shi za na gaya muku ‘yar ƙaramar risala ce amma babba. Wajtinabul maharimi, da nisantar ababen da Allah ya haramta. Wal ihtirazu minan namimati, wal ihtiraz, da kaucewa, janyewa, tsame kanka, kaucewa minan namimati, daga annamimanci. Ka kiyaye annamimanci, annamima kabiratun min kaba'iruz zunub. Ana ganewa? Me annamimanci? Shine ɗaukan labarin wani, ɗaukan labarin wani ka kai wa wani don ka haifar da fitina a tsakaninsu. Wannan shine annamima. Ɗaya daga cikin maganar da ba ana manta, ɗaya daga cikin magabata ya ce, anammun nasi waladu zina, ice ɗan zina shi ya fi kowa annamimanci. In ka ga mutum annamimi ne, to ka bincike shi, watakila ɗan zina ne, watakila uwarsa ta bi ta wani gu ta shigo da shi gidansu.
Kai baka ji ba, Bahaushe ma ya wata magana ya ce wai shege yi da mai zina. Shege ne wai a gan shi yana annamimanci, yana gulmar wani mai yin zina. Kaga ya alama ce ta shege, ashe akwai gulma da annamimanci. A malam ya ce wal kadhibi, ka kiyayi ƙarya. Ƙarya ma kabiratun min kaba'ir zunub. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ba zai gushe ba yana ƙarya, yana ƙarya, yana ƙarya, sai Allah ya ce kai ku rubuta sunansa cikin maƙaryata. To ya zama maƙaryaci a gurin Allah. Wal gibati, da giba. Shi kuma menene giba? Shine zikiru akhaka bima yakrahu, ambatan ɗan uwanka da abin da baya so. Ɓarawo ne shi, sai ka je kana cewa wani ai ɓarawo ne. Yanzu da yake ɓarawo, yana so ka ce mar ɓarawo? Baya so. To suna wani abin da kai giba. Mazinaci ne, sai ka je kana faɗa wani ai mazinaci ne. To wannan sunansa giba. Sunansa me? Giba. Shine sunansa cin naman mutane. Sunansa me? Imam Ibn Hazm a cikin Al-Muhalla yake cewa duk wanda yake azumi yayi giba, azuminsa ya kare. Me hujjarsa? Sai ya kawo hadisin wata mata da Annabi ya zo wucewa ita da su suna ta gibar mutane. Sai ya ce kai ku yi amai, ku sa hannunku a baki ku yi amai. Suka ƙaƙaro amai, suka dinga amai, sai ga nama da menene yana fita. Sun zauna suna cin naman mutane. Ina jin an gane. Za mu ga yanzu ba mu mai da giba komai ba, ba mu mai da ita ba. Wal baghi bi ghairi al haqqi, da zalunci ba tare da haƙƙi ba. Dama zalunci ya ba a yin sa da haƙƙi, kawai ya ɗauki salon Ƙur'ani ne, wal baghi bi ghairi al haqq. A can An'am ne ko a Araf Allah ya wannan magana. A dai zalunci, Allah baya son zalunci, shi za baya ɗaga ƙafa akan zalunci, tun a duniya yake ɗaukan mataki. Kuma wallahi in kana so ka Allah ya so ka, sannan duk wanda ya zalunce ka kaga a take Allah ya ɗau mataki, ko ka kyamaci zalunci, kar ka zalunci wani, kar ka goyi bayan wani ya zalunci wani. Kowa za a zalunta, ko maƙiyinka aka zalunta, kar ka goyi baya, ka ce wannan ba daidai ba ne, zalunci ne. Wallahi in ka ɗabi'antu da haka, zuciyarka ta yadda da haka, za ka gani wallahi ana zalunta ka, za ka ga Allah ya ɗau mataki, saboda ya san wannan shi ma ba azzalimi ba ne. A wa ayyu qala ala Allahi ma la yu'lam, sannan da kuma faɗa wa ayyu qala, da kuma a faɗa ala Allahi akan Allah ma la yu'lam, abin da mutum bai da ilimi akai. Alqawlu ala Allahi bila ilmin kenan. Ka ɗau magana ka danganta wa Allah ba tare da ilimi ba. Wasu daga cikin malamai suna kausasa akan wannan fiye da shirka. Da wannan ne fa addinin Kiristanci ya zama abin da ya zama, ya lalace, aka tarwatsa shi gaba ɗaya. Bible ɗin sama da kaso 70 kawai hirar wasu 'yan iska, 'yan giya ce suka cika ta, saboda alƙaulu alallahi bila ilimi. Kawai za su shaci zance su rubuta a cikin littafin. To haka kenan alƙaulu alallahi bila ilmi ne lalata addini yake yi. Kullu haza kaba'irun, duk wa'annan ababen da na lissafo manya-manyan zunubai ne, muharramatun, ababen haramta, to ka kiyaye su. Malam ya ce wata fil makasibi, sannan da taka tsantsan cikin neman tuwo. A yi taka tsantsan cikin neman tuwo, kar ka nemi tuwonka ta hanyar haramu. Wa ta'ami, da neman abinci, wal masharibi, da abin sha, a yi taka tsantsan. Wal malabisi, da kayan sawa, sutura da zaka sa a jikinka, ka nema ta hanyar halak, kuma ka sa abin da yake halak ne, kar ka sa abin da Allah ya haramta. Wajtina bi shahawati, a nisanci sha'awa sha'awi. Yanzu kaga abin da yafi wallahi saɓan Allah da muka fi saɓa Allah da shi kenan a wannan rayuwar, sha'awa. Dole in ka sa data a wayarka sai ka ga batsa. Dole in za ka yi tafiya akan hanya sai ka ga mace kasiya ariya, ko tudun bayanta ko tudun ƙirjinta, ko ka ga dantsanta, ko ka ga wuyanta, Ballantana masu zuwa makarantu na gaba da sakandare, dole sai ka ga abin da ba haka ba. To ga sai mutum ya yi iyayensa kenan, yana neman taimakon Allah, yana tuba, yana istighfari. Malam ya ce wajtinabi shahawati, Allah ya yafe mana. Fa innaha da'iyatun, ita fa sha'awa da'iyatun, mai kira ce, lirkubil muharramati, zuwa ga haikewa ababen da Allah ya haramta na zina. In dai za a ringa yawan sakin jiki da sha'awa, to za ta kai ka zuwa ga ka afkawa haram. To Allah ya shiryar da mu. Famar ra'a haulal hima, malam ya ce ai duk wanda ya kiwo a gefen shinge, fa innahu, to shi din, yushiku ayyaka a fil hima, saura kirsi afka cikin shingen. Kawai mutum ya zo ya yi gonarsa ta yi kyau sharshar, ka zo gefenta kana kiwo da shanu, sanda shanun za su afka cikin gonar, gaya ma za su yi. To duk wanda ya zo gurin shinge, gurin gona, gefenta yana, to saura kirsi afka. Kamar haka ne wanda yake kallon mata ya saki jiki yana kalle-kalle, to karra'i ne haulal hima yushiku ai ya fihi, zai afka wa zina. Allah ya kiyaye mu. Faman yussira lihaza, duk wanda aka yassare wa wannan bayanin da na yi aiki da shi, fa innahu, to shi ɗin, min addini ala hudan, dangane kam da addini, ala hudan, yana kan shirya. Wa minar rahmati ala raja'in, dangane da rahama da jin kan Allah ranar lahira kuwa muna sa masa rai. Ashe wannan duk wanda ya ce lalube ake a duhu, ƙarya yake, shine da yake laluban a duhu. Mu a haske aka kasa kuma muka ɗauka. Ba wani lalube. Ya za a yi bu manzon Allah ka ce min na yi lalube a duhu? Wai aljanna ta mai rabo, ƙarya kake yi. Aljanna ta wanda ya bi manzon Allah ce, sallallahu alaihi wasallam. Bayan Allah ya faɗa suwa ya tanadi aljanna don suwa Qur'ani, kai ka je kai rashin mutunci ka zo ka ce wai ta mai rabo ce? Kai ma ka sani in kana cikin wa'anda aka yi aljanna don su, almuttaquna, to in baka ciki, to ka sani. Isa malam gashi ya ce wanda ya aiki da wannan bayanai da na yi, to fa in dai maganar addini ake, to akan shirya yake. Idan kuma maganar lahira ake da rahamar Allah, muna sa masa rai. A gari yanzu ya ƙi ya ce ɗan aljanna ne, muna sa masa rai. Waffaqana Allah, Allah ya datar da ni, wa iyaka, da kai mai karatu, ila sabilihil aqwam, zuwa ga hanyarsa aqwam, miƙaƙƙiya, bimannihi, da ni'imarsa, aljazili, aljazil mai yawa kenan, alkafir, al'aqdam, wadda take magabaciyar da ba ta da farko ballantana ta yi ƙarshe. Saboda ai ni'imar Allah, ai wato ainihin falalar Allah, ai falala ce da siffa ce daga cikin siffofinsa. Shi kuma siffofin Allah ba su da farko kamar yadda Allah ba ya da farko. Wa jalalihi, da ɗaukakarsa, al'aliyi, maɗaukaki, al'akram, kuma wato ainihin mai karamci. Wassalamu ala man qara'a alaina salam, aminci i tabbata ga wanda ya roƙa mana aminci, tit for tat kenan. Wassalamu ala man qara'a alaina salam, aminci ga wanda ya roƙa mana aminci. Wala yanalu salamullahi dallin, ba sa samun amincin Allah addallina, batattu, waɗanda ba su yi aiki da abin da na bayani a cikin wannan risalar ba. An gane? Kazan ya sunansa Imamul Barbahari cewa wanda ya ƙaryata harafi ɗaya a cikin littafinsa Sharhu Sunna, to ya kafurta. Me yake nufi? Saboda duk maganar da ya faɗa aya ce ko hadisin manzon Allah. Yana kallon ka, in ka ƙaryata wannan maganar, Ba fa wai shi ka ƙaryata ba, Allah ka ƙaryata, manzon Allah ka ƙaryata. Kuma mu ma a wannan risalar da muka karanta, ai kun lura da cewa duk abin da ya faɗa maganar Allah ce, maganar manzon Allah. To irin haka ne. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya ce lahul hamdu fil ula, shine abun godiya a farko, kuma shi ake godewa a ƙarshen lamari ma. Kaga malam ya ce walhamdulillahi rabbil alamin, godiya baki ɗayanta ta Allah ce, ubangijin halittu baki ɗaya. Ya ce nujiztur risalata, du akwai anuskoki daban-daban, akwai nujiztu, akwai nujiztu ar-risalata, sai ya zama wannan ta'un ɗin ta'ul fa'il ce, ar-risala te sai ta zama maf'ulun bihi mansub. Sannan za a iya cewa nujizat ar-risalatu, sai ya zama wannan ta'un ɗin ta'ut ta'anis ce, sai ya zama wato ainihin ya sunansa, ar-risalatu ita ce fa'ilin. Duk dai me ake so a ce, na taƙaice muku wannan a wasiƙa ko wannan littafi kamar yadda kuka nema, ban tsawaita ba. Nujizatir risalatu bihamdillahi wa mannihi, da godiya ga Allah da kuma wato ainihin falalar Allah a gare mu. Wa salawatuhu, da salatansa, ala Muhammadin, ga Muhammadu ɗan Abdullahi farin jakada, wa alihi, da iyalansa, sallallahu alaihi wasallam. A nan wajen iyalan annabi da ake nufi a nan wa alihi, ana nufin danginsa, a alul baiti, alu Ja'far, alu Aqil, alu Abbas, kaza kaza, ba ana nufin matansa ba, an gane? Shine wa alihi wa ashabihi, da sahabban manzon Allah, wa azwajihi. To shi yasa muka ce wancan al ɗin ba matansa ake nufi ba, saboda ga azwajuhu an ambace su, at-tahirati, tsarkaka, wa sallama kathiran kathira, aminci mai yawa mai yawa sosai. Malam ya gama. Yanzu idan na tambaye ku menene aqidar Imamul Muzani, kenan sai ku ce salafi ne, salafi ne. Abinda na faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abinda na kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya yafe min. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.